Zuhra ta fita.
Ta fita?
Eh, duk inda dai take tana nan gaban nan dawowa.
Tun yaushe?
Tun ɗazu.
Ni baba na fuskanci wallahi Ahmad ne yana jan hankalinta. Awa baba, ya kamata kin ga mata magana.
Ha ba da lani. A komai na Allah ne. Ai aka ce matan mutum kabarinsa. Kowane irin yaudara za a yi mata, in matarka ce ba tsimi ba dabara. Ka rinka tattara lamarinka kana miƙa shi gurin Allah. Ko da yaya wani zai zo daga waje, ai ba ya kai ba. Dan Ladi, ka kwantar da hankalinka.
To gashi.
A to ina sauran?
Ba na yanzu zan kalla ba, sai na gama kalle ta.
Gaskiya a to haɗa, idan ka kalla sai ka kawo. Ni wannan ba za su mun ba gaskiya.
To shi ke nan, ke kije kije. Sai kin shiga gida cikin zan.
To bye bye.
To ya za a yi? Amin wa alaikum salam.
Kin dawo? Kin dawo?
Dan Ladi, wai sau zan gaya maka. Na ce don Allah ba na son ka rabu da ni, kuma don Allah ki ja mishi kunne, ni kawai ka ƙyale ni.
Zuwa.
Sannu. Ahmed, ina ka samu kyakkyawar yarinya ka shigo gidan nan tare?
Ita ce ayi kuma da kika Zuhura, ita ce zan gabatar miki da ita, budurwa.
Oh, that's nice. Sannu fa. Kai, fine girl. Na yi farin ciki. Dama Ahmed yana ban labarinki. Yana yawan cewa yana da wata budurwa Zuhura wadda yake so ya aura. Na ce to ai dama duk mutumin da zai nuna ɗanka ƙauna, ai kai ma sai ka ƙaunace shi. Zuhura, na gode, na ji daɗi. Kuma na yi murna da na gama ke ce surarki da Ahmed ya gani yake so zai aura. Allah ya bar ku tare. Na yi farin ciki. Kai sa'ar mata, insha Allah za a sha biki Zuhura. Kar ki ji komai, ai mai son naka mai son ka ne. Sai na ji kamar ni ma ni na tsuguna yanzu na haife ki wallahi. Na gode tunda shi kaɗai na mallaka a rayuwata. Shi shi ne ni, ni ce Ahmed. Sannu fa. Zuhura, 'yar nan garin ce ke?
Eh, a nan garin nake.
Allah sarki, a wace unguwa kike?
A nan Hausawa.
Hausawa na? Allah sarki, gidan waye babanki?
Sunan mahaifina Garba.
Alhaji Garba a Court Road? Ah, oh, Alhaji Garba na Hausawa mai motocin trailer ɗin nan?
A ba shi ba, babana shi Malam Garba malamin makaranta ne, kuma Allah ma ya mishi rasuwa.
Malam Garba. Islamiyya?
Eh.
To Allah ya ji shi. Allah ya mishi rahama. To, mahaifiyarki tana da rai?
Eh, tana nan da rai, sunan mahaifiyata Marka.
Kar dai Hajiya Marka wadda muke yawan sintirin zuwa Dubai da ita. Na san ta wata fara haka 'yar tsigi haka.
A'a, baba ta haka fara ce, tana da ɗan jiki, amma tana yin ƙosai a nan kan titin Court.
Ƙosai?
Ƙosai take.
Babar ki da sai da ƙosai take?
A'a, kuma kwanaki ba akwai ƙosai da na kawo miki ba, kike cewa ƙosan nan da daɗi? Ke cewa da na siyo wani ƙosan, ai a wajen mahaifiyarta na siyo, a nan ma muka da ita dama.
Oh, eh, na tuna ƙosan ku, eh, mahaifiyarki ta iya ƙosai kan ba shakka ta iya tuya wallahi. Allah sarki. To na gode. Madalla. To sai za ku tafi? An gani duniya. Yanzu a ce saboda Allah kamar ka. Kalli yanayinka da yanayin mahallinka. A ce ka rasa wacce za ka ce za ka aura sai 'yar mai tallar ƙosai.
To ni Umma, abin da na duba na gani shine ni ma yarinya nan ba na ƙirƙiro ba kai na san ta ba. Allah ta ƙirƙiro mun ya samu santa a zuciya.
Haka ne.
Kuma yadda Allah ya halicce mu haka Allah ya halicce su.
Haka ne.
Kin gani? Kin ga ba daɗi a ce muna kyamata su kuma na maka.
Haka ne. Ai Hausawa su kuma sai suka ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Kowace ƙwarya da abokin gurbinta. In yatsun mu Allah bai yi su daidai ba. Wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Ka gani? Saboda haka kowa ibi daidai shi da aka yi wannan shi ma gashi sai kowa bi dan uwanka bi dan uwanka gashi daidai. Ba a tashi an karkato nan gefen aka yi da tsawon nan gaje ban ba, a'a, duk ɗan uwa da ɗan uwa daidai da gwargwado.
To ne gaskiya Umma.
Saboda haka haka mu ma ƴan adam muke.
Ni yarinya na gaskiya Umma ba na yin tsakin rabuwa da ita. Gaskiya.
Ahmadu, ka yi haƙuri. Za ka kai kanka ne inda za mu dinga taimaka muku da shinkafa, ko kuma su can uwa ta dinga ce maka manta ya ƙare mutuya, ko kuma har da za ka ɗauko kanka gaba ɗaya wallahi. Kai ne uwarsu, kai ne ubansu kuma daga baya. Ka tare a can ɓangaren amarya.
Umma, zan yi shawara.
A'a, ka dai amince, kar ka ce shawara.
Zan yi shawara Umma.
To.
Na gode Umma.
Zuhura, na'am, ina son duk sanda muke zaune haka in dinga miki nasiha. Saboda mu ne yau ba mu ne gobe ba. Yanzu kin ga yaron nan da yake zuwa kike wulaƙanta shi, duba da yake kowa ne ne. In kin san ba kya son sa babu wulaƙanci, ya je Allah ya bashi wata. Kin ma Allah ya haɗa ki da rabanki. Ki dinga yi a hankali. Kin ga mu ba kuɗi gare mu ba. Talaka ne rufin asiri dai. Allah ya ba mutum da dai ba ma zuwa neman abinci gidan wani. To amma kin ga Ahmad ɗan masu kuɗi, ki taka a hankali. Kin san yanzu a iya kala maka kowane irin sharri in baka da kuɗi, sata taka mai taka. Allah kuwa.
Insha Allah mama zan kiyaye.
Yawwa, ki dinga yi a hankali kuma Allah ya kare ki.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa, na gajiya, ya gidan lafiya? Yanzu zancen ka muke yi dan halal.
Allah sarki. Bari in je da shi.
Wato al'amarin Kabiru yana bani mamaki. Yaron nan ya ƙi makaranta. Na ɗau jari na bashi. Yanzu yaron nan ya cinye jarin. Ko kwabo babu a cikin jarin nan. Na ce to ya koma makarantar a gwada a gani. To yanzu kin ga banda yawon banza yaron nan ba abin da ya sa gaba. Ke shaida ce. Yaron nan baya dawowa gidan nan sai ƙarfe 1 ƙarfe 2 dare. Wato da lokaci bai kure ba da soja zan je in sa shi.
Ai yanzu kan lokacin soja ya ƙure wallahi. Abin da dai za a yi, zan dai kira shi da in mishi magana kawai. Lafiya? Yaya?
Ya faru? Ya faru?
Saratu, menene? Ke gaya min menene? Waye mutu?
Kuma shi sai ki zo kina kuka?
Ahmed ɗin? Cabɗejan, ai ba zai yiwu ba, Alhaji. In ba zai yiwu ba wannan abu dama an riga an kashe magana, to in dai har ba zai ba wata yarinya ike so, to ni ko a biya ni kuɗi na. Sai a biyan kuɗi na, ba kira ba abin da zai ci gawayi. Ni ba zai yarda da wannan tashin hankali ba.
A kin ga ba haka ake al'amarin duniya ba. Ko alƙali in zai zartar da hukunci sai ya ji ɓangare ɗaya ya ji wannan ɓangaren. Ba haka kullum yake zartar da hukunci ba. Dan ta zo ta gaya mana magana bai kamata mu yi amfani da maganar nan ba.
Wallahi Ka ji ko ba za ta yi ƙarya ba.
Ba za ta yi ƙarya ba, amma an yi bincika.
To kaji ya ta riga ta gan shi da wata.
Kinga.
Kuma ya riga ya ce gashi.
Na yi hukunci, ni zan bincika magana.
To wallahi sai dai ka je ka bincika, idan a bincika ku da gaggawa, idan abu bai mai yiwuwa ba ne a biya ni kuɗi na, ba kira ba abin da zai ci gaba.
Irin wannan abu da gaggawa sai mu je mu bata irin dangantakar da take tsakanin da su lokaci mai tsawo haka.
Shi yasa dama ake dan lallaba ni saboda kuɗin, to ba zai yiwu ba.
To shikenan.
In ba zai yiwu ba a biya ni, a biya mu bashin.
Ki haƙuri, zan bincika magana.
Ki yi haƙuri kin ji, babanki zai bincika a jiwo me ake ciki.
Kin buga kin ce kina son gani. Na ce ta sami kenan Hajja'u Makatu. Allah ya bar min mutuniya
ta. Ai na ce kin san magana ba ta waya ba ce, ba zai yiwu ba, gare ki.
Eh gaskiya kin san kuma da yake na ce Dubai.
Eh ya
dawo. Dawo na samu kayayyaki.
Allah.
Wallahi haɗaɗɗu ainihin godiya nake wa'annan kuɗin na karɓa.
Amma kin san abin da Ahmed ya yi wa Saratu ban ji daɗi ba?
Me ya faru?
Ta je gurinsa. Kin ga wulaƙancin da ya mata nan shi gidan ta shigo tana kuka. Mahaifinta ma yana nan a zaune. Ta yi kuka, ta yi kuka. Ya wulaƙanta ta, ya ta gan shi da wani da wata yarinya suna tare, shi kenan ya baya son ta, ita ba aurenta zai ba wa ne ba. Na ce to ya kwantar da hankalinsa. Gara in kira ki in gaya miki.
Sha kuruminki. Kin san da yake da sani na Ahmed bai isa wulaƙanta Saratu ba.
Haka ne.
Kin fahimta? Suna mai daraja Saratu bai isa wulaƙanta ba. In dai na sani. Yawwa. Na biyu kuma ni kin san ba zan sa shi wulaƙanta ta ba. Ban san an yi haka ba wallahi.
To baki sani ba ai in ba duk wannan in ba ta samu ba babu wani abu. Ni dai in ba za a yi masa dole ba. In baya so abin nan ba zai yiwu ba. Kawai a tattara min kuɗi na da aka sani da kika sani na bin ki. A tattara kuɗi na a bani. Shikenan kowa ya kama gabansa shikenan. Mu ci gaba da zumuncin mu dai a haka.
Kar ki tona mun asiri mana.
Inda tona miki asiri zan yi ai sai miki a waya, kuma in ki tashi na tashi a waya kila duk da mutane sai su ci sa na kira ki ga ni ga ki. A wannan ba tona asiri ba ne, kuɗin nan kin san da su, na san da su. To kuma me na tona asiri a ciki?
To shikenan ni yanzu na san kankan abin da za a yi. Ba dai akan wannan yarinya yake wulaƙanta Saratu ba. Zan ga nan nuna mai cewar wulaƙanta mai suna Saratu. Wallahi ba ma ita ba, mai wata suna irin ta sai mun ga bayan sa. Ita wannan yar mai tallan kosan ki shirya, na san gidan uwarta ai. Mu je mu sa yan daba su je kawai su fille ta a yanka daga ita yar haihuwar.
Da ai ni ba zan iya ɗaukan wannan nauyin ba.
To sai a yi
Amma shi ne nace eh to yadda za a yi.
Shirya mu je.
To.
Ko gobe ko jibi mu yi waya sai mu je.
A'a ni gobe ma a tafi.
Shi kuma yanzu zan je in same shi. Billahi da zai ci mutuncin shi.
To shikenan. Ki gaida gida.
Yau gida.
Yawwa, ki gaida gida. Inda kwantena ki ta zauna sai ki cire kuɗi na ki bani ba. Haka kawai zan wulaƙanta min ya san kowa kin wanda ya rasa sai ka ce wanda ya yi.
Kin ga tunkunan da Ahmed ya yi ya ce ma akwai sauran abin da ke kawo masa. Ya su suka yi da su da shadda.
Allah saka da alheri. Yana ƙoƙari yaron nan.
Wallahi sosai ma.
Ki riƙe shi hannu biyu. Da Allah da Annabi ki riƙe shi hannu biyu.
Insha Allah.
Ni dai kawai abin da yake damuna da ke wulaƙanta ɗan Ladi da ke ba na so. Mutum baya wulaƙanta mutum, mutum daraja ce da shi.
Kuma ba wai wulaƙanta shi nake ba. Kin san kuma Allah shi ke haɗa mutum da mutum. Ni ko wallahi bai kwanta mun ba ne.
To bai kwanta miki ba amma babu wulaƙanci. Sai ki bi shi a hakan nan a tafi da a haka a wasan dare. Amma irin wannan wulaƙanci in kin yi raina susa ike yi.
Ki haƙurin Allah da ba zan so in yi abin da zai bata.
Yawwa shi ne to Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Shi kuma wannan yaro Ubangiji Allah ya haɗa kanku da ke da shi. Amma tun daga yanzu a mutum yana ta hidima balle ka shiga gidansa, wannan alama ce ta zai iya riƙe ki. Gaskiya.
Na gode Umma.
Kai ɗaki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ahmad, ashe ba ka da mutunci? Ashe ba ka da kunya? Kai ba san kai ba? Me ya ka san abin da aka yi ba? To bari ka tambaya. Ni na fara ganin ka wulaƙanta ni, ka ba ni a wurin amina. Ba ban taɓa ganin inda mutum kai ana son ka, kai inda kake wahala daban kuma can da kake so daban ba. Wannan shi ake kira son masa wani koshin wahala. Ko albarkar baki na baka nema?
Ki haƙuri, bari in je in shirya in je kawai in je in ba ta haƙuri magana.
Ka je ka ba ta haƙuri ku sulhunta, ka je har gidansu na yadda.
Zan je.
Wallahi kuma maka ba za ka tamu da fitina.
Kar ki damu, har yawo yau sai na ɗauki Saratu da ni.
Yawwa, ka kai da kai mata siyayya ku yi komai da komai, duk abin da ya dace a yi na amince na yadda. Haka kawai? Kai baka san kwanan zancen ba, kai baka san abubuwan da ke tsakanin da mahaifiyarta ba. Ka dinga neman ka ba da ni, wallahi ba zai yiwu ba. Tana kuma ji na ka fito ma ka je ka same ta wallahi. Nasiru.
Tsorayi. Kai, Allah ya sawaka.
Da Allah ji kudaje, ji kudaje.
Kin ga
Ko tsoron kwalaran nan ma ba a yi.
Wai a yanzu wannan yaron kila nan gidan yake zuwa yana ci abinci ko? Da Allah tambaya muke.
Muna tambaya baiwa Allah.
Allah sa nan.
Ke ce mai kosai?
Kwarai.
Ke ce babu Zuhura? To, nan gidanki ne ko na haya ne?
Gidanmu ne.
Gidan ku ke da wa ake tambaya?
To, ba wasa ikan nan ko bata lokaci ba. Kalli idanun nan, kin gansu? Kin gansu? Kin gansu? Babu kunya, babu tsoro, babu kara, babu mutunci. Kiri-kiri suke, ba tausayi. Ki kiyaye ni. Yarki Zuhura ta fita daga harkar ɗana Ahmed. Dan bala'i da rashin mutunci? Ƙwarya ta fi ƙwarya. Damun kura sai 'ya'yanta gadon aro sai fanna. Kayan raƙumi ya yi nesa da ƙasa. Ki tambayi kowa ki ji. Mu muna da kuɗi kwaɗayayyu ne.
Kin ga in asiri kika yi wa ɗanmu to dama ki maza ki karya shi. Asiri ba zai ci shi ba. Kina ji ko? Ki san takunki.
To ina ma gami da mai tallan ƙosai?
Kina fama da tallan kosai, mu ba za mu ɗan ba za ta aure ɗan ba zai aure ɗan ƴan talla ba.
Duk mazan garin nan ku je ku nemi talaka a ku sai kun zo gun masu kuɗi. Dan cucusa kai.
Eh, a mutu a ci gado.
Yanzu haka ciwon cikin da ya kwanaki kin zo kin cusa mishi
To ba dole kwalara ba. Kin ga ki kiyaye mu, kin ji ko? Ki kiyaye mu ba haka ba.
A a a a kai haba da Allah ki haɗa jiki kuma ki warin kosai ke ma ya shafi jikinki.
Ki bani Ki bani make ta.
In jari ne zan iya ƙara muku. Ki zo ki nemi arziki zan baki. Amma ba magana aure ko soyayya tsakanin yarki da ɗanmu ba. Ita ce magana ta ƙarshe. Zan mu tafi.
Daga yau sai yau. Ki kiyaye ni. Dan saboda ƴata zai ƴar ɗanta zai aura. Ahmed ƴata zai aura. Ki jin gaya miki.
Su masu kuɗi, mu masu kuɗi.
Yawwa.
Mu ne haka daidai.
Yawwa!
Mu ne daidai.
Magana kenan.
Amma ba
Da kina mana lasan kosai? Kina mana lasan man gyaɗa? Daga yau sai yau.
Ji da Allah, ji wa'annan. Ba wanki ba komai.
Allah
Ku sha ruwa, ku sha ruwa a haka. Ba ku shan fiye wata ko postman.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ahmad.
Ina gajiya.
Alhamdulillah. Ahmad, ban ji daɗin abin da kai ba. Ba ka kyauta ba. Ba haka ake al'amarin duniya ba. Abin nan ka riga ka san an gama maganan nan. Ya za a yarinya ta tashi ta je gidanku ka wulaƙanta ta? Ka nuna mata wata barka ce kai ma ita ma za ka aure ta.
Ni
Ai ba haka ake ba.
To ai ni bai kamata ba ma.
Irin wannan abin da kake ba ka kyautawa. Wannan yarjejeniya an riga an yi an gama shi. Wace yarinya ce yanzu a gaban ka wacce zaka ce lalle sai ita kake so? Haka koro min yar tana kuka, kana wulaƙanta min ya so kowa kin wanda ya rasa. Ka duba ka ga gidanmu, ka duba ka ga matsayin waccan yarinya, uwarta kosai fa take a titi fa take tallan kosai, take tuya kosai uwarta. Wai ita amma kake so har zaka wulaƙanta min yata? To ni ban yarda da wannan ba. In ba zai yi ba a haƙura kawai a bawa abin nan, kowa ya kama gabansa a san abin da ake ciki. Ni ba na son irin wannan rashin mutunci da kake yi. Ina dalili?
Ba za ku kuma insha Allah. Dama na zo ne ma yanzu ba ta haƙuri.
To ai shikenan, haka ake so. Haka ake son yaro mai hankali. Wannan ka nuna cewa kana da hankali. So Saratu!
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 Na'am. To mu dai za mu fita.
Ke kuma daga ɗanyen abu kawai sai ki zo ki ga iyaye, ai ba haka ake yi ba.
To kai ma dan Allah ai ka san dai bai dace abin da kaman ba, ni kuma dole raina ya ɓaci.
To shi kenan, ki haƙuri. Je ki shiryo yanzu mu tafi ko?
Gani na yana wancan kwana.
Kana ganin za a iya huta a nan? Ba na abu tun da kai ne ai ko ina zan je.
Hutu ai iri iri ko ba haka ba? Za ki wa rashin mutunci ba. Ba zan aure ki ba, ƴar mai kosan zan aura. In kin isa ki hana ki hana, in kuma ba za ki hana ba ki ɗau mataki akai. Kuma iyayen naki je ki gaya musu cewa matakin da suka ɗauka a kaina na baya bai yi ba, in za su iya ɗaukan wani su ɗauka. Kin ga kuma tafiya ta. Kin gane ko? Sai kin zo in kina da mota ki taho, in ba ki da mota kuma ki taho da
Ai wato abin da na sa ya sa na sa Kabiru ya kira muku. Saboda akwai wani yaro Ahmed. Yaron nan da shi muka shirya zai aure ta Saratu. To yaron ya zama ba shi da kunya kuma yana wulaƙanta min yarinya. Alhali ma da ta je gidansu wallahi ko ta yi. Wai ya nuna mata wata yarinya wai ita zai aura. Kuma yarinyar in ka ganta yar gidan mai kosai ce a bakin titi wacce take sai da kosai. Ya za a haɗa ta da yata har ma a wulaƙanta yata. To sai na ga abin ya wuce a tunani. Saboda haka mu je mu same shi, mu koya masa hankali, mu lallasa shi. Duk abin da ya faru ni ne, ni na sa ku, kun ji ko?
Kun gane, look guys, wannan kun san cewa dad ɗinmu ba wasa. Whatever you guys want, duk abin da kuke so in dai kuɗi ne ba wani problem. Kawai abin da nake so da ku dama ni ma na yi hating guy ɗin nan. To tun da yau ta kai mun ma gida an yadda za su tara masa gajiya, shi yasa na ce a nemo ku. Professionally na san za ku iya ɓaɓɓata shi. Saboda haka mu je ku ɗan tattara masa gajiya da ni da Alhaji za mu bi ku tare. So in ma wani abu ne ya taso, we guys are there, ba wani abu.
Namu ne.
Shikenan, ba wani props. Amma first ku fara yin gaba da Scorpion. Sannan ni sai mu biyo ku mu da damusa sauran da
A bar batun damusa, yanzu akwai wani gida da na san za mu same shi. Mu fara zuwa. In ba mu same shi a nan ba, to sai mu biya da yake hanya ne na can ba ɗin naku. Sai mu je mu samu damusa, sai mu tafi da shi. A can gidan su yarinyar na tabbatar yanzu haka yana can. Sai mu je mu same shi mu masa ilis. Mu je.
Shikenan, an gama da shi.
Mu je.
Ne? Eh?
To ai ni Umma ne, ni wannan magana kullum ita ake cincinawa an kasa ganewa.
To yau ma na yi ta, yau ita ce ƙarshe. Ni kuma na gaya maka. Babu kai babu wannan Zuhura. Saratun nan dai lallai ita za ka aura domin ita raina ya raya mu. Kuma ita ce nake hangen akwai albarka a tsakanin kun Allah yadda.
To ni Umma na gaya miki ni ba san iya auren Saratu ba saboda ni ba da ra'ayinta. Ni ga wacce nake so, ga wanda Allah ya ɗora min santa.
To ra'ayi bakin iyaye ka san ladan da za ka samu gama abin da na ce maka? Sai mu zuba, ni na gaya maka ni kuma Saratu za ka aura kuma a gidan nan muke. Wallahi ba wata wanda za ka aura Zuhura a gidan nan. Babu wata in Zuhura ta isa shigo min cikin gidan nan ta ce za ta zo a matsayin matar ka ba ta isa ba. Babu ita.
To Umma, wannan abu ko a addinance ba haka yake. Kawai sai in auri matar da na san ba san ta nake ba. Gobe ka zo wannan matsala ji wannan matsala aikin ga bai dace ba.
Allahu akbar. Eh, haka ne, kafin haife ka na san da haka, amma ina nuna maka cewar abin da babba ya hango yaro ko ya hau da nake Goron Dutse ta Kano ba zai gano shi ba wallahi, kuma ba za ka aure ta ba na gaya maka.
Wallahi ni na yanke hukunci.
Jayayya za mu ta da kai ne. To shi kenan, sai ga wanda zai daura auren. Sai ga wanda zai daura auren.
Ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan koke-koken. Kaddara ba a hannun Allah take, ba a hannun Adam ba, aure kuma Allah da kamar an yi shi an gama ne.
Haka kai ashe ba ka da mutunci, ba ka san mutunci ba. Kai in ba ka da hankali ba, ka dubi gidanku, ka dubi kalar gidanku, ka dubi abin da aka mallaka a gidanku, saboda kai ɗan iska ne sannan za ka zo ka kalli mutane. Ka duba ma ka gani, ka dubi wannan gidan, nan gidan ana kake zaune a gidan baka hankali ne.
Kuɗi shi ne kaji.
To bari in gaya ma gaskiya, yadda ka daki Saratu, idan ba sai mun lallasa ka a nan gurin baka ce shege nake.
Mu gyara wa juna zama dai.
Sama sama dai. Sama sama dai. Sama sama dai. Assalamu alaikum. Zura. Zura.
Wanne?
Ki haƙuri da abin da ya faru. Ki haƙuri. Allah zai saka
Da Allah ba da kar ka dame ni, kai ko? Ka ƙyale ni da baƙin cikin da abin da aka yi masoyina. Ina cikin wani hali, karɓi da ni kawai.
Zura, ni ba masoyinki ba ne?
Kai ba masoyina ba ne. Ko kuma da kai aka haɗa baki aka mishi wannan abin ne, saboda haka ka ƙyale ka tashi kawai ka fitar da gidanmu. Ka gane? Ka fita kawai ka gane. Na ce ka fita ko? Ka fita.
Yanzu kun tura a can wajen yan na kwada su? Eh, wannan shi ma ta ita ce. Ya bugu ne, bidiyo da ya yi da mota ta buge shi. To shi ne na buguwa shi ne mai masa allurar bacci don ya samu bacci. Yanzu ni kin gani miki duk wani gaji sai ga duk babu ita. Shi ne abin da ake nemi maka masa, ba wani abin daga hankali ba ne.
Dokta, shi kenan inda ya ji ciwo a hannun da su
Ba abin da zai mishi ai allurar bacci kawai ya yi masa shi. Yanzu abin da ke ciki da abin da ke ciki kin gama duba shi yana ofis sai ku zo ku same ni.
Bari in je ni zan dawo da in an gama abincin sai.
To yau ina nan ai dama.
Eh, shi ne.
To, ana ka algunguma. Abin da zan faɗa miki shine tsakanina da ke Allah ya isa. Mara mutunci, yar marasa mutunci, yar masu tallan goro.
Ba laifi na ba ne, tsautsayi ne.
Ɗan ba baki tsautsayin gidanku. Ai abin da kuke fakewa kenan, wata da mamani ne ku. Mai bakin kashi, kin makale wa ɗana tun da ɗana yake na haife shi bai taɓa yin tuntuɓe ba a babban ɗan yatsansa na kafa ba a rayuwarsa. Balle a ɗarin mota, sai yanzu da kika makale masa. Mai bakin kashi, aniya bi aniya, aniya ki za ta bi ki wallahi. Kuma idan na sake ganin kafarki a cikin gidan nan, ko kuma na sake ganin kafarki a wannan gurin kusa da shi, ke in na sake jin labarin kina tare da ɗana, wallahi kin ji ne miki rantsuwa sai na sa an ɓadda ki a garin nan, sai kin ɓata gaba ɗaya, ta ki fita. Ana soyayya dole ne? Soyayya ƙarya? Soyayya kuɗi? Banza ya mama da ita? Ki je ki nemi kada ta uwarki ba za ki nema ba sai kin makale wa yaro na. Allah ya baka lafiya. Da sauƙi.
Mama! Mama!
Me ya faru? Menene?
Mama, Ahmed ne mota ta buge shi. Yana asibiti, shi ne yana gurin sa zaune. Maman shi ta zo ta kore ni take ta ce mu wani yan talakawa ce, ta ce mu yar masu tuyan ƙosai, kuma ta ce mana wani mayu ne.
Ya isa, ya isa, ya isa. Dan kanta, dan kanta, share hawayenki. Allah ya yarda gobe za mu je kira ni.
Ya gudu, gaskiya ma ba zan ƙara zuwa asibiti.
A'a, ai Ahmad na ƙaunar ki, yana kuma son mu. Ba za mu biya ta uwarsa ba. Share hawayenki, Allah ya bashi lafiya. Ba za mu biya ta uwarsa ba. Gobe za ki raka ni insha Allah.
Sannu, to kai matsalar kan an ce ka ci abinci sai ka ce ba za ka ci ba. Daga shayi sai koko shi zai riƙe maka ciki?
Zuwa tambaya
Ka ce yanzu ko ana ta lafiyar ka, ana ta magana abinci.
To ina ta wani abu lafiya.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Ah.
Jiki da sauƙi yawa.
Sannu.
Zo ki zauna.
Ba ni kare.
Sannu a jiki.
To ki zauna mana, zo ki zauna kusa da ni. Zauna. Ba komai.
Ya mai jikin?
Wallahi, ga shi ya fara zama jiki da sauƙi.
To Allah ya shi lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya sa dai ba ka
A ba ka raya. Ina no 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 no. Kawai buguwar kashi ce da buguwar jiki kawai. Eh, amin amin ya Allah. Amin.
Ya magana Zuhura?
Zuhura za ka dinga nuna. Wannan ba ka da hankali ne? Zuhura da tun da aka kawo ta asibitin nan ta ce ba za ta ƙara zuwa cikin asibitin nan ba saboda yanzu ka riga ka zama laruri ka kai kai na ce ba ita ba kai gaba ɗaya ta tsane ka abin da ce kenan.
Ba komai Hajiya, zafin ciwo ne ai, ba komai.
To amma wannan wace irin magana kike yi? Ga system magana gani kuma girlfriend ɗinka ce kuma duk ta tattaro duk family an zo a duba ka karɓar magana wani Zuhura. Wannan ba ai irin wayo ne ma da Allah me wani Zuhura Alhaji me yasa? Gaskiya ni fita ba Alhaji.
Kabiru, zo zo.
Wannan yarinyar wannan ta yi zuriya ya ba a girga a gurin nan wallahi.
Allah zai ba shi lafiya.
Tsakani da Allah kai na da ciwo.
Sannu. Allah ya sauke.
Saboda ciwo ne.
Gaskiya ne ciwo ne, sannu, Allah ya sauke. Ya Alhaji, bari in dawo mota ko Allah ya sauke.
Zuwa koya mata.
Waya kai aka tunanin da Zuhura magana Zuhura na tuka ce waya da kai da Zuhuran da wayar haka haka ku gaba ɗayan ku.
Hakuri, ba komai, ai ba shi da lafiya.
Allah zai ba shi
Ba komai.
Sai ce yana kasa ba ka ƙauna sa ba ni mutum bai ƙauna da me zan yi da ke ni ba na son haka.
Allah zai ba shi lafiya.
Allah ya sauwaƙa ka ji. Kina ji ko? Ni yanzu abin da na shawara. In dai Allah ya bashi lafiya cikin gaggawa a samu a auren nan da Rukayya. Ni abin da na ga yafi kenan.
To ai dama ni kin san a bayan ki nake ni da wani duniya na ai na fi son ya aure Rukayya.
Kwarai da gaske.
To matsalar ɗaya ita ce kin san fa yana nan yadda kika san sarkin kafiya haka yake shi dai ɗaya yarinyar ya fi so kin sani. To ni shine abin da nake ganin ya zamu ɗauko wannan matakin.
Ba Hajiya, sai ka ce ba ke ba? Wani irin shakuwa? Yo kau da kara aiki ne? Wace ce ita?
Haka ne.
Ai bai kamata kawai a ce ma za a yi mata wani lakwa-lakwa ba.
To.
Tunda kina gudun haka, akwai su Sukofiyo da Damusa, sai mu gaya musu. Ni zan gaya musu. Asibitin nan duk su gewaye shi su sa ido. Duk lokacin da ta zo su hana ta shiga, kar ta kuskura ta gan shi.
Oh, haka.
Kin gane? Idan bai ganta ba, idan ya tashi, kin ga ai zai tambaya ina take. In ya tambaya sai mu ce to kai ka gani duk sanda kake mata ga irin sana.
Ta gudu ta.
Ita murna ma take yi ka mutu.
Kin zo da shawara mai kyau.
Yau wato haka za a yi.
Kin ga yana farka daga bacci idan bai ganta ba sai a ce ai ta gudu ta ce tunda ka riga ka zama na ƙasashe babu ruwanta da kai.
Yawa yan gari.
Ita ta ce san wata ta nemi wani kai amma na gode miki da wannan shawara ta yi daidai.
To haka za a yi. To haka za a yi. Eh.
Eh, in ta san wata bata san wata ba.
To bari mu je mu gan shi.
Na gode. Bari mu karasa.
Na ce ka ki ƙara zuwa wannan asibitin ba.
Ai ba wani abu ne kawo ta ne ta duba shi, ni ba wani abu ne.
Kan yara ba na son shashanci uwa ku. Ni kuma ni guri ne.
Shashe.
Amma Allah ya tsine muku albarka. Da bakin ruwa ya kin kashe ku ɗan turai kenan.
Allah ya tsine mana. To tsinuwa kuma tana banda wannan da muke ciki. Share ba ba. Allah ya tsine mana. Wannan da muke ciki.
Tsinuwa a cikin mutane ta zama abincin mu ai mu kuma ki dube mu ki gani kawai tsinancen muke mu ma.
Ta zama abincin mu, ki Kawai soyayya.
Ban san ma cikin tsinuwar muke mu. Ta zame mana abinci ba mu.
Wanda ma muna kai shi Allah wannan
Share ko share. A inuwa ya kara mata kafa a ciki wai kace
Wa ko ko ba duci kai ba duci.
Zuhura. Zuhura. Lafiya? Yake ciwo?
Zuhura, Zuhura, me ya same ki?
Ahmad, mun wannan taro ne gaba ɗaya saboda kai, kuma ba wani abu ne ya ja ba in ba matsalar ka tsakaninka da Saratu. Da magana auren nan ka bi ta salin alin, ka bi yadda ake so, da wannan taro ba a kira shi ba. Saboda haka ya kamata ka sani abubuwan da kake gaskiya ba mutunci a ciki. Kuma mu dukan mun ba da yake goyon bayan abin da kake yi, har mahaifiyarka ga ta na zuwa.
To kai yanzu ko take a look at this girl, kalle ta gani. You are a big boy. To menene na magana wani sai ma an ce maka auren da ne? After all ka fi son kamar kai je na auren wata 'yan mai kosai. Haba, isa shameful da Allah.
Ahmed, abin da nake so da kai, ka duba mana, ka dubi gidanku, girman gidanku, ka dubi namu gidan. Ai kamata ya a ce ko ka yadda ka aure ta. Shi ne magana, amma da zaka da 'yan mai kosai. 'Yan mai kosai ko me zaka da ita? Uwata tana ta talla a titi, ta gama yawon sai da kosai a titi. Da Allah kai haƙuri, kaji? Na baka nasiya.
Umma, amma ni gaskiya da wai ina tunanin abin da zuciya ta take so. Tunda kun ce haka, na amince, na yadda. In dai Saratu ce kuke so in aura, zan aure Saratu. Amma dan Allah tsaya. Da Allah, ni na amince da abin da amma da yiwuwa in ƙari.
Babu. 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 Muna new millennium ne yanzu ba. Kuma ga mata biyu, duba da Allah.
Ai abin da za ka duba ma dangantakar iyalin, dangantakar mahaifiyarka da Hajiya, dangantakar mahaifinka da ni. Ai shi wannan za ka duba.
Har guda nawa kake kamar ka? Eh? Har guda nawa kake kamar ka da zaka ce ba a yi ma bikin wannan din ba tukuna sannan ka ce wai sai an amince ka da ƙarin aure? Eh, wannan ba ta ishe ka ba? Shi ne daidai. Kaga sai mu shirin fati, walima da duk abin da za a cashi, a ci, a sha, a mai kyau duka.
Mun fa nan gidan gaskiya ba a
Hankali.
Shi ne ai.
Wannan ba ma
Za mu shirya disco, za a je a night club da komai da zami saboda farin cikin aure. To Allah maka
Kuma babu ta iya babu ta iya.
Wallahi.
Ahmed, dama na ce da Allah zan tambaye ka wani abu. Kaga dai shi dai ɗa na gari ba zai so ya ga an wulaƙanta mahaifiyarsa ba, ko? Kuma kaga ita rayuwa in kana so ka gama da duniya lafiya to ka bi sawun kafar iyayenka. Abin da nake nufi a nan shine magana aminiya ta Hajiya Hattu. Ka gani duk dukiyar da kake tinkaho ka muna da ita, kuɗinta na arafa. Idan za a sai da gidan nan da kadarorin da ke cikin gidan nan da motocin da muke da su ba su kai kuɗin rabin kuɗin da ta bani aro ba. Na san lallaɓa ta nake saboda kuɗin take bi na, nake so a haɗa aure tsakaninka da yarta. Kaga duk ran da Allah ya sa kuka haihu, kaga shikenan, ko kuma in suka mutu dukiya ta zama taku. Ka ji dabara ta, ko so kake mu je muna bara kan titi ne da kai?
Ita Umma, gaskiya kin kawo magana, saboda ni da farko baki gaya mana gaskiya, amma yanzu na fahimci kuma tunda abin da hali yake nan ba da na iya, dole a haƙura aure yarinyar nan.
Ka
In ta ƙwace dukiyar mu, ta ƙwace gidajen mu, ai kuma sai kuma mu tsaya gindin danja muna allazi ma yi dai.
Haka ne wallahi. Ai ban gane ba, da na san cewa haka ne wallahi da na amince, amma yanzu na amince.
Ke? Ya. Yau wasan. Ɗan uwar ki ce za ki ce mata ina wuni a tsaye ki durƙusa. Rashin da'a. Wannan makosan nake siyarwa. Me ya kashi gida na Zukura, me ya kaki?
Dama magana cikin da Ahmed ya yi min ne.
Me? Tabbisa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sharrin naki sai ya kare akan ɗana ki ce ya miki ciki? Sai da na gaya maka. In iska ta aure ta je can garin tallan ko sai a mata ciki, yanzu ga ta ce kai kai mata. Ga shi ta ce kai kai mata. Ta ba ta jaraba da basifa. Oh, ta nan zaki fake? Billahi lazi la ilaha ke ce babban iska. Ɗana ba ɗan iska ba ne, kuma ƙarya kike yi. Ɗana bai taɓa sanin wata ƴa mace ba. Ƙarya kike yi, ɗana mai mutunci ne shi. To saboda an ƙi a aure ki ko? Eh, an gaji da tallan ƙosai, an gaji da yawo kwararo kwararo, shago shago, lungu lungu, sako sako. Shi yasa kuma za a fake, wato in kin zo kin ce miki ciki dole ya aure ki. To bari ki jin ga miki, billahi lazi baki isa ba. Ba mu san magana ciki ba, ki fita ko yanzu nan miki shagen duka. La ilaha.
Ke, bari in ga miki wani abu ɗaya. In za ki rashin mutunci ki san inda kike rashin mutuncin ki. Umma, wannan yarinyar da kike gani babu yadda ban mata gargaɗi ba. In ta ɗauki kayan ƙosai, akwai wani mutum yana nan da ɗan shago kusa da su, wai shi Falalu. Bini bini in ta je gurinsa sai su yi awa 2 suna tare. Mutumin da ka kai ƙosai da koko kina gama ba sai ki dawo ba? Me yake a ciki?
Wallahi shi ya yi mun Allah.
Fita, fita. Fita na ce fita.
Shi ne ya sa zan faɗa zai ta umma. Umma da kin bani ita ba na ishe ta.
Yo ai kai namiji ne sai ka je ka karya ta. Ni ba kai saboda wannan irin kosai yanzu na daina cin kosai. Gaba ɗaya na yi alƙawarin na daina cin kosai a rayuwata saboda bakin cikin wannan yarinya. Ki sake ganin kafa ta kai ne ka gayan gaskiya.
Ni labarin kan ya
Sama, sama dai. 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 Sama, sama dai.
Ki sake koma gun Ahmad.
Umma, ni ba zan ƙara zuwa gurin Ahmed ya ƙara mun wani wulaƙanci. Ya bani ma da baƙin cikin abin da yake damuna.
Allah ya san da mu.
Sama, sama dai. Sama, sama dai. Sama, sama dai.
Umma, wai wace na sani. Umma.
Sama, sama dai.
Sama,
Tsanani.
Zura! Zura!
Zura! Zura! Ɗauko mota! Kira mota! Zura! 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 La ilaha illallah.
Sama sama dai.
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 Sama sama dai. Likita.
Wajen kin ce ba fita?
Eh, ni ce.
Kai wayan nata.
Yayin ta ne.
Yayin ta ne? Allah ya ta samu ƙaruwa.
Alhamdulillah.
Sai dai kuma ya sai dai haƙuri. Ya mata rasuwa.
Ta rasu. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya haƙuri, ta so, ta so.
Ya Allah na, ya Allah na. Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata. Allah ya yafe mata kurakuranta. Amma in Allah ya yarda, yadda na je gurin su suka wulaƙanta ni akan yaron nan, in Allah ya yarda sai sun dawo guri na suna nema na ido rufe. Allah kai min sakayya.